Takaitaccen tarihi mai ƙayatarwa na shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wata rana akwai wani musulmi, shi wannan musulmin ya kamo hanya zai zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai kafirai suka tare shi, suka ce, "Wane, dakata, lallai ba za ka je wurin nan ba sai ka faɗi wani mummunan kalma a game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ɓatanci, in kun ba haka ba mu yanka ka." Shi kuma ya ga cewa gashi za su yanka shi kaza kaza, kawai sai wannan kalmar. Yana faɗin wannan kalmar ya dinga kuka, ya dinga kuka, ya dinga kuka. Kawai sai zo wurin manzo Allah yana kuka, yana cewa, "Ya Rasulullahi, yau na yi abin da Allah ba zai taɓa yafe min ba. Ya Rasulullahi, yau na yi abin da Allah ba zai taɓa yafe min ba." Kun san ko manzo Allah mene ya ce mai? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai, "Ba dai ka faɗa ba?" Ya ce, "Eh ya Rasulullahi, na faɗa." Sai manzo Allah ya ce mai, "To yanzu ya kake jin soyayya na a cikin zuciyanka?" Sai ce, "Ya Rasulullahi, ai yanzu ne ma na ji ina son ka na gasken gasken gaske." Kawai sai manzo Allah ya ce, "Ai je ka kawai. Ko da ce sun ƙara tare ka, sun ƙara cewa ka faɗa, ka faɗa ɗin, ai ka kare kanka ne, ka kare kanka ne, ka je ka faɗa kawai, ka faɗa." To kun gani, wannan kissa ne wanda yake nuni game da soyayya na ainihi wanda za ka kare kanka kuma ka kare lafiyanka, kuma soyayyanka tana nan daren dam. Kar ka nace ka ce ai kaza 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 ai.